Da Saniya, hijira 1447, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 12, miladiya 2025. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Mukhtasaru Shari'a, takaitaccen littafi na al-Imam Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 20 da 20 da nawa? 22. Shine darasinmu na 22. In ba a manta ba, muna cikin babin da malam yake mana magana akan aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a dan Qur'ani. Yana ka mana bayanai da suke gwada cewa Alqur'ani zancen Allah ne, kuma zancen Allah ba halitta ne. Ya mana bayani na maganganun malamai da suke nuna cewa duk wanda ya ƙudirce Alqur'ani halittar Allah ne, to wannan ya bar musulunci. Mun faɗa a karatun baya cewa wannan aƙida ta yaɗu musamman a wancan lokaci, musamman a lokacin khalifancin Al-Ma'mun, wanda shi ya wajabta ma kowane malami akan ta Imam Ahmad, saboda ya da aƙida da tabbatar da ita, aka rufe shi, aka dinga azabtar da shi akan sai ya yadda Alqur'ani halittar Allah ne, ba sifa bace, ba zance ba ne na Allah. Wanda Imam Ahmad ya bijire ya tsaya har Ma'mun ya zo ya shuɗe, wanda ya biyo bayan shi shi ma ya hau ya ɗora a kai, haka wanda ya biyo bayan shi, sai daga baya Imam Ahmad ya samu kuɓuta. To da haka aƙidar ta yaɗu a wannan lokaci, kuma mun yi bayani a karatunmu na baya, su masu wannan aƙida babban abin da yasa suke cewa Alƙur'ani halitta ne shine don su korewa Allah Maɗaukakin sarki sifa, musamman sifa ta magana, sifatul kalam. Suna korewa Allah sifa ta magana. To idan ba su kore cewa Alƙur'ani zancen Allah ba ne, to zai zama musu matsala. Da haka suka kafe Alƙur'ani ma ba zancen Allah ba ne, halittar Allah ne. To za mu ga malam a wannan babin ya kawo hadisai da bayanan magabata da yawa saboda yaɗuwar wannan aƙida a wancan lokaci. Qala rahimahullahu ta'ala an Ahmad bin Hanbal, daga Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani, Imamu Ahmad wanda aka sani, fitaccen malami wanda mazhabar Hanabila suke dangantaka zuwa gare shi. Wasu ila, an tambaye shi amman qala alqur'anu makhluq, dangane da wanda ya ce Alqur'ani halitta ne, ba zancen Allah ba ne, halitta ne. Fa qala kafirun, Imam Ahmad ya ce kafiri ne, shine ma'ana hukuncin shi. Mun yi bayani a karatukanmu na baya cewa a hukunci ga mamme daban, hukunci kuma kan ɗaiɗaiku daban. Wannan duk wanda ya ce Alqur'ani halitta Allah ne kafiri ne. Amma na hukuncin ba za a ɗauke shi a ɗora shi akan ɗaiɗaiku mutane ba, domin wani yana iya zama bisa jahilci ne ya faɗa, wani yana iya zama a bisa shubha ne ya faɗa. Da haka sai an yi ƙoƙari an tsaye mai da hujja da bayani gabanin hukunci ya hau kan shi. Da haka hukuncin abu daban, kuma ɗabbaka hukuncin akan wanda ya yi abin daban. Wannan kadiya tana da matuƙar mahimmanci musamman a wannan zamani. Akwai bid'a da ke kai mutum ga kafirci. Bid'a ce al-mukaffira, tana kai mutum zuwa kafirci, kamar wannan bid'a, bid'atul qawli bi khalqil Qur'an, bid'ar cewa Alqur'ani halitta ne. Bid'a ce kuma tana kai ga mutum ga kafirci, dan ƙaryata ayoyin Allah ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk kuma wanda ya ƙaryata Allah da annabin Allah ya zama kafiri. Kun ga bid'a ce mukaffira. Hukuncin wannan bid'a a gurin malamai kafirci. To amma dora ta akan ɗaiɗaikun mutane kuma wanda yana buƙatar, kamar yadda muka faɗa, cikar sharuɗai da koruwar mawane. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ba duk wanda ya aikata bid'a ta kafirci ba kai tsaye zaka ce kafiri. Zai iya aikata bid'a kafircin kuma ya zama ba kafiri ba ne a wurin Allah, amma wannan bai kore abin da ya aikata ko abin da yayi ba a kira abin da kafirci. Haka yana da kyau mu gane wannan. Kwanaki can, shekara kila 2 baya ko makamancin haka, akwai malamin da ya ɗauko mas'alar Ƙur'ani halitta ne ba halitta ba, kuma duk ya cakuɗa lamarin, Ya ma ɗora mutane kan cewa Alƙur'ani halitta ne, ta wani ɓangaren kuma ya sa mutane ma shakka kan cewa Alƙur'ani zancen Allah ne. To kaga irin waɗannan malaman da suke irin wannan, sai wani ya saurare su kuma ya tafi kan wannan aƙidar. Kaga abin da yake kai kafirci, amma shi yanzu yana da shubha, ba za mu ce mai shi kafiri ba ne, inda shubha aka sanya masa. To wannan misalai na nan da dama. A babin takfir, kafirtawa da bid'antarwa, babi ne da yana da tsauri, yana da nauyi kai, yana da nauyi, kuma masail ɗin shi suna da zurfi, sai mutum ya bi a hankali wajen yin shi ko wajen abin da ya kama da shi. Duka matsalolin yanzu da ake ta fama, ga wanda ya zagi wannan, wanda ya zagi wannan, wanda ya ɓata wannan, kan cewa wanda ya mutu za a ce Allah ya ji kanshi, ba za a ce Allah ya ji kanshi ba, za a yi ta'aziyya, duk akan wannan babi. Idan yana bid'a ko dan bid'a ne, wace irin bid'a yake? Idan bid'a shi bata kai kafirci ba, kai tsaye dama duk wanda ba kafiri ba ya halatta a nema mai gafara gurin Allah, ya halatta. Cewa kuma ya halatta daban da ya wajabta, da kuma daban cewa dole kowa sai yayi. Halacci ake magana. Sannan idan bid'a shi ta kai ga kafirci, to wannan bid'a shi ta kai ga kafirci, to kuma shi hukuncin zai hau kan shi ya ɗabbaƙu a kan shi. Kaga nan ne mahallin niza. Na yadda bid'a da yake kai ta kai kafirci, to amma shi ɗin zai iya zama kafiri koko akwai mawane abubuwan da za su hana ya zama kafiri? To kaga kafin ka zo ka yi hukunci kan za a nema mai gafara ko ba za a nema mai ba, ko wanda ya nema mai gafara ya fita daga sunna, ko ya yi kuskure, ko ya yi zunubi, sai kun fara yin tahriru mawdu'in niza. Za ta yi da wanda ya nema mai gafara da kai da ka ce ba za ka nema mai gafara ba, duk kun yarda bid'ar da yake bid'a ce ta kafirci, mukaffira ce. To amma shi wance yana ganin ai cewa abu kafirci ne la yalzam duk wanda ya aikata abin ya zama kafiri. Da haka shi kila da zaka tattauna da shi yana fahimtar eh, wane yana aikata bid'a kafirci, amma ba zan kafirta shi ba saboda kaza da kaza da kaza. Kai kuma kila ka gamsu, kana da dalilai da kaga shi kafiri ne, da haka kai ba za ka nema masa gafara ba. Kaga in akwai wannan fahimtar, to ba za a tsaya ana zage-zage ba, ana wannan. Sannan maganar halacci daban, maganar wajabci daban. Ko da shi wancan ya ce ya halatta ai mai, to ba cewa ya wajaba ba, ya wajaba daban. To duk irin waɗannan masail ɗin sai ana gane su. Rashin fahimtar su ne ya jawo wani sa'in ake ta samun maganganu can da can, ai ta maganganu, domin malamai na da magana ko da ya halatta a nema mai gafara, to shin kuma ya halatta da wane da wane da wane ko irin su wane da wane su yi? Eh, ya halatta su yi. To me abin da ya fi, su bari ko su yi din? Duka mas'ala ne da malamai na tattaunawa. Kuma wasu asar da ake karanta wanda mun karanta irin su a nan na magabata, kamar yadda muke faɗa, wajen ɗabbakawa dan ana kallon zamani, ana kallon maslaha da mafsada. Mas'alar ƙaurace ɗan bid'a da ƙin zama da shi, da ƙin magana da shi, da ƙin wannan da shi, da mas'alar nema masa rahma, duka mas'aloli ne suna da ta'alluki da mafsada da maslaha. Akwai inda maslaha za ta sanya sai a nema masa gafara saboda maslaha, akwai inda mafsada ne nema masa gafara. To duka sai an kalli waɗannan abubuwa ɗin, kamar yadda mun sha yin bayani a waɗannan wurare ɗin. Akwai wanda in yi ba komai, akwai wanda kuma in yi malami ya ce bai kamata yi ba saboda matsayin shi ko darajar shi ko wani abin da yayi kama da wannan. To abin da yake sabanin shine shigar da yawa daga cikin mutane harkar karantarwa da ilmantarwa, amma ba tare da kuma suna da zurfin karatu akan irin waɗannan abubuwa ba. Bal ma wani zaga a rayuwar shi inda zaka ce gaya min malami ɗaya da ka sanya littafi daga farko zuwa bango ka karance da shi, ba zai iya gaya maka ba. To shi kuma ilimi ba wai kurin ka iya jan baki ka fassara ba ne, akwai abin da ake koyo a zama da malami. Ana koyon tarbiyya, ana koyon azanci, ana koyon dabara da abubuwa da dama da za a koya a gurin malami, wanda shi ba a littafi za a buɗe a karanta ba. A gurin malamin za ka koya, ko na hanyar zama da shi ko na abin da ya yi kama da shi. Sannan kuma da wasu abubuwa da zai koya maka na yadda ake kaza, da yadda ake kaza, da yadda ake fahimtar kaza. To wani za ga duk babu wannan, to dole za ka yi ta samun kaga abubuwa dai ga su nan, wallahu musta'an. An Waki ibn Jarrah ibn Malih ar-Ru'asi, an haife shekara ta 128 ko 129.
A ya bar duniya shekara ta 196. To Waki yana cewa qala, ya ce man qala, wanda ya ce alqur'anu makhluqun, qur'ani halitta ne, fa huwa kafir, wannan kafiri ne. An Muhammad bin Yusuf bin Tiba qala sami'tu rajulan, na ji wani mutum, sa'ala Ahmad bin Hanbal, ya tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal, fa qala, ya ce ya Aba Abdullah, ya baban Abdullah, alkunya Imamu Ahmad kenan, usalli khalfa man yashrabu al-muskir, zan iya yin sallah bayan wanda yake shan maye, kayan maye? Zan iya sallah bayan wanda yake shan kayan maye? Qala la, ya ce a'a. Qala, ya ce fa usalli khalfa man yaqulu alqur'anu makhluq, to zan yi sallah bayan wanda yake ce alqur'ani halitta ne? Qal, sai Imamu Ahmad ya ce subhanallah, abin mamaki, tsarki ya tabbata ga Allah. An haka an muslimin, ina hana ka yin sallah bayan musulmi, wa tas'aluni an kafir, kuma ka tambaye ni dangane da kafiri. Anan Imamu Ahmad yana nufin wanda ya ce alqur'ani makhluq ne kafiri ne, amma mai shan giya musulmi ne, mai sako. To shi Imam Ahmad an tambaye za a yi sallah bayan mai shan giya ko mai shan kayan maye, ya ce a'a. Kun ga ya hana sallah bayan fasiki amma musulmi. To sai mai tambaye ce to ya wanda yake ce alqur'ani halitta ne, wanda shi kuma wannan kamar yadda muka karanta Imam Ahmad ya ce kafiri ne. Sai Imam Ahmad yake mamaki, ya zan ce ka kai sallah bayan mai shan kayan maye, kuma ka zo kana tambaya ta kan ba kafiri? Ai mai babu aula ka da ke sallah bayan shi. Anan za mu ga an tambaye shi sallah bayan mai shan kayan maye, ce a'a. Wanda a malamai na tattauna yin sallah bayan mai zunubi, mai aikata kaba'ir, kamar mai shan kayan maye, kamar mai yin kisa, ya masu kashe mutane. Kun ga yan garkuwa ɗin nan suna shigowa da sa ce za a yi sulhu da su. Sun zo gari za a yi sulhu, lokacin sallah sai ɗaya shige zai limanci, ya halatta abin shi ko bai halatta ba? Ko bayan ɓarawo, wanda an san ɓarawo ne. Waɗannan duk musulmai ne masu saƙo. Abin da ya fi al'aslu shine ba a yin sallah a bayan waɗannan, shine asali. Da bayan mai bid'a, bid'a da ba ta kafirci ba, ba a yin sallah bayan su, shine asali, sai idan babu wani sai su. Ya mana jagoran garin bai jan sallar, ko limamin garin bai san sallar, ko wanda yake shugaba a garin bai jan sallar, fasiki ne, kuma shine shugaba, shine kuma mai jan sallar. Amma wajen sallah din za a karanta Fatiha, za a yi ruku'u, za a cika sallah, amma dai a ɓangaren abin da ya shafi mu'amalar shi fasiki ne. To a nan mutum ba zai ce zai daina bin sallah kwata-kwata tun da ba wani sai shi, sai sallah a bayan shi. Amma idan ya zama na akwai wani masallacin ba nashi ba, to sai mutum ya tafi wurin mutum na gari ya sallah, ya bar wanda yake mai sako ne, ba za a yi sallah tare da shi ba, matuƙar ga mutum salihi ga kuma wanda yake nagari. Amma da za a yi tare da shi da kuma sallar ta yi. Ana Abi Dawud, an karbo daga Abi Dawud, qala, ya ce sami'tu Ahmad ibn Hanbal, naje Imamu Ahmad ibn Hanbal. Abu Dawud shine Abu Dawud da muka sani, ma malaman hadisin nan, Suleiman bin Ahmad bin Ash'as as-Sijistani. To yana cewa ya je Imamu Ahmad bin Hanbal, wa zakara lahu rajulun, wani mutum ya ambata wa Imamu Ahmad, anna rajulan, ya ce mai wani mutum, qala, ya ce inna asma Allahi makhluqatun, sunayen Allah halitta ne, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, waɗannan sunayen Allah duk halitta ne. Wannan mu kuma mun san ba halitta ba ne, sifofi ne na Allah. Sifar Allah kuma ba halitta bace. Sifar Allah ba halitta bace, amma kai dan adam sifar ka halitta ce. Yanzu an ce kai ma dogo, to tsawon ka halitta ne a tare da kai, saboda kai halittacce ne. A haƙurinka, a baƙinka, girman jikinka, ƙibarka, ramaka, duk wannan sifofin da suke ɗamfare da kai halitta ne. Saboda mai? Saboda kai ma halittacce ne. Za su ƙare idan ka ƙare. Da zarar dogo ya mutu, dogo ya ƙare kenan. Sai dai in wani aka samu kuma a ce to ga wani dogon, shi ma dogon yana tare da shi. Mai ilimi, malami, in ya mutu, shi kenan ilimin nashi ya ƙare kenan. Da haka mu fararru, halittunmu ma a sifofin ma fararru ne. Allah madaukakin sarki huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Da haka sifofin Allah ma ba za su zama halitta ba. To sai wani ya zo ce sunayen Allah ɗin nan wanda suka ƙunshi sifofin Allah duk halitta ne. Wal qur'anu makhluqun, qur'ani ma halitta ne, halittar shi Allah yi. Fa qala Ahmadu, sai Imamu Ahmad ya ce kufrun bayyin, wannan kafirci ne bayyananne. Domin rabawa Allah faruwa ne, kuma ba wani abu fararre a tare da Allah.
Allah madaukakin sarki shine farko, ba wani abu da ya riga Allah. Da haka sibobin shi ma kuma sibobi ne da suke tare da shi. Qultu li Ahmad, sai na ce wa Imam Ahmad, man qala alqur'anu makhluq fa huwa kafir? Wanda ya ce alqur'ani makhluqi ne, kafiri ne? Yace qala, ya ce aqulu huwa kafir. Eh, ina cewa shi kafiri ne. Ana Abi Talib, an karbo daga Abi Talib. Abu Talib a nan shine Ahmad ibn Humayd al-Mushkani, sahibin Imam Ahmad ne, ya lazimci Imam Ahmad. Imam Ahmad yana girmama shi, yana gabatar da shi. Sunan shi Ahmad ibn Humayd, ana mai alkunya da Abu Talib. Mutum ne salihi, faƙiri, mai gudun duniya. Ya rasu shekara ta 244. Yana da masail daga Imam Ahmad, ma'ana yana cikin mutanen da suka zauna da Imam Ahmad, suka rawaito maganganun Imam Ahmad da fatoyin Imam Ahmad da bayanai na Imam Ahmad. To amma kasancewar shi bai yi tsawon rayuwa ba bayan wafatin Imam Ahmad. Lokacin da Imam Ahmad ya bar duniya, shi ma bai daɗe bai bar duniya. Sai wannan ya sanya ba a samu ilimin shi da yawa ba. Daga cikin dalilan da sukan sa ilimin mutum bai yaɗu ba, ya zama bai yi tsawon rayuwar da zai karanta ba. Shi wannan kuma yana da Imam Ahmad, ai mutane ba za su je gurin shi ba sai Imam baya nan. Tun daga Imam, kaga kowa gurin Imam zai dinga zuwa. Idan Imam ya zama ya bar duniya, to za kuma a to gurin almajiran shi ana karanta ilimin Imam Ahmad. To sai ya zama bayan Imam Ahmad ya bar duniya, shi wannan ɗalibin bai tsawon rayuwa ba, shi ma sai ya mutu. Shi yasa za ga ko a cikin sahabbai irin Sayyidina Abubakar ba hadisan shi da yawa. Manzo Allah yana barin duniya, Sayyidina Abubakar shekara 2 da wani abu ya rayu mutu. Kuma ya rayu kuma yana khalifa. Kaga yaushe zai tsaya karantar? Nana Fatima ba hadisan ta da yawa. Manzo Allah yana barin duniya ana magana wata 6 ta koma zuwa ga Allah. To kuma bayan ƙarancin shekarun, kuma a lokacin akwai waɗanda za su zama madadin su. Ma'ana in mutum ya tashi a garin Madina a lokacin, sahabbai ga sanan ko ina. To kaga ba sai yana ta nema ba waye yake je karanta. Amma irin wanda suke tsawon rayuwa, irin Anas dan Malik, kaga yayi tsawon rayuwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin Abu Huraira, irin su Jabir ibn Abdullah, irin su Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah ya bar duniya yana dan shekara 15 ko wani abu haka. Da haka yayi tsawon rayuwa. To wannan yasa sai malamai aka kai lokacin da neman su ake ma, tunda za a wayi gari a gari kila sai aka sabon manzo Allah ba su ba ƙirga ba. To kaga tun daga su guda uku kudu, kowa zai ƙoƙarin ya je ji karatu a gurin su. To sai ilimin sai yaɗu fiye da idan aka ce ga sahabbai da yawa. In ka je yanzu garin da ake da malamai da yawa, wani malamin ilimin shi ba zai yaɗu ba, saboda me? Ga malaman nan ko ina. Da haka ba za a yi ta neman shi ba. Amma aka je garin da shi ɗaya ne malami, kowa ya tashi gurin shi zai je. To sai ya zama ilimin shi zai yaɗu. To wannan Abu Talib bai tsawon rayuwa bayan Imam Ahmad. Sunan shi Ahmad ibn Humayd. Qala li Ahmad, ya ce Imam Ahmad ya ce min, ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, laysa shay'un ashadda alaihim mimma adkhalta alayya. Ba wani abin da yafi musu tsanani cikin ma'ana abin da ka shigo min. Man qala alqur'anu makhluq, irin ma'ana irin abin da ya ba wani abu mai tsanani wanda yake tada hankalin yan bid'a masu wannan aqida su rikice irin wanda ya ce alqur'ani makhluq, halitta ne. Qultu, ni kuma nace ilmullahi makhluq, ni kuma nace ilimin Allah kenan halitta ne. Ba abin da yafi masu wannan aqida tsanani a gurin su irin wanda ya ce alqur'ani halitta ne, ni kuma nace masa to ilimin Allah halitta ne, dan alqur'ani ilimin Allah ne, to ilimin Allah halitta ne. Qalu la, sai su ce a'a. Ana wani zai ce ma alqur'ani halitta ne, sai ka ce subhanallah, alqur'ani ai ilimin Allah, to ilimin Allah halitta ne? Kaga ya ce ilimin Allah halitta ne, to kamar yadda na buga mana misali ɗazu, ya mai da ilimin Allah falallan abu. To in yana da hankali zai ce a'a. Kulta, sai a ce to fa inna ilma Allah huwa alquran, to ilimin Allah shine alqur'ani. Da haka wannan ba mai tsanani a gare su irin wannan magana, domin tana rikitar da su, kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa in ka samu da gulatul qadariyya, masu kore kaddara gaba ɗaya, su ce Allah bai san abu sai ya faru. Masu kore kaddara gaba ɗaya, Imam Shafi'i ce kai mujadala da su da ilimin Allah, kai mujadala da su ka ce to shin Allah ya sani ko bai sani ba? In sun ce Allah ya sani, to sun tabbatar da kaddara. Dan me yake kaddara? Shine Allah ya san komai, ya rubuta komai, kuma komai yana faruwa ƙarƙashin mashi'a shi, sannan shi ya halicci komai. To in sun ce kore kaddara gaba ɗaya, sai ka ce kai mujadala da su da tabbatar da ilimin Allah.
In sun tabbatar da ilimin Allah, sun ce eh, Allah yana da ilimi, to sun ƙaryata kansu. In sun ce Allah bai da ilimi kuma, sun kafirta. Da haka dole ne su zaɓi ɗaya. Duk wanda zai ce Allah bai da ilimi ya zama kafiri, dan ya sibata Allah da aljahal. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa a nan, hujja ce ta cewa Alqur'ani ilimin Allah ne. Allah yana cewa wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma haƙiƙa idan ka bi son zuciyarsu, son a zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, wanda shine Alqur'ani. Kun ga Allah ya kira Alqur'ani da ilimi. Innaka idhal lamina zalimin, in haka ya faru to tabbas haƙiƙa ka zama cikin azzalimai. Mahallu shahid ayar, Allah ya nuna cewa abin da ya zo wa annabi na ilimi shine Alqur'ani. Qur'ani kuma ilimin Allah ne. Allah ya kira shi da al-ilmu. Wa qala ta'ala, Allah ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, duk wanda ya jayayya da kai fihi a cikin abin da ka zo da shi bayan abin da ya zo maka na ilimi, ai na wahayi. Da wannan ayar za mu fahimci wanda ya karanta Alqur'ani, ya san ma'ana Alqur'ani, yana aiki da Alqur'ani, to ba za a kira jahili ba. Shine ma malami, shine mai ilimi a yaren Alqur'ani, shine mai ilimi. Malamin da ya san Alqur'ani, yake ma'anonin Alqur'ani, yake aiki da Alqur'ani, yake karanta Alqur'ani, baya zama jahili. Ko da bai iya Turanci ba, ko bai iya Faransanci ba, ko bai iya wani yare ba, amma ya san ma'ana Alqur'ani yana aiki, baya zama. Dan Alqur'ani ilimi, abin da Alqur'ani ya kira ilimi shine ilimin sanin Allah, shine ilimi a gurin Alqur'ani. Hadha fil Qur'an, wannan yana cikin Alqur'ani, fi ghairi mawdi, a guri da ba ɗaya ba ba biyu ba. Anin Rabi' ibn Sulaiman, daga Rabi' ibn Sulaiman, Ar-Rabi'u ibn Sulaiman al-Muradi. Shi kuma wannan ɗalibin Imam Shafi'i ne, ya nakalci ilimin Imam Shafi'i, ya zauna da Imam Shafi'i. Imam Abu Dawud ya riwaya daga gare shi da Ibn Majah da Nasa'i. An haife shekara ta 174. Ar-Rabi' ibn Sulaiman al-Muradi qala, ya ce sami'tu Shafi'iyya, na ji Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, bajimin malami, yaqulu, yana cewa wa zakara al-Qur'ana, ya ambaci Al-Qur'ani shi Shafi'i, wa ma yaqulu Hafsul Fard, da abin da Hafsul Fardi yake faɗa. Hafsul Fardi wani mutum ne cikin ɗaliban wani ɗan bid'a da yake kira Husainin Najjar. To Hafsul Fardi cikin ɗaliban shi ne, shi ma mai bid'a ne, mutum ne da yake kan bata. To Imam Shafi'i ya ambaci Alqur'ani, ya ambaci abin da wannan mutumin yake faɗa. Shi wannan mutum yana cewa Alqur'ani halitta ne. Wa kana Shafi'i yaqulu, Imam Shafi'i yana cewa Hafsul Munfarid haka yake kiran shi maimakon Hafsul Fardi. A wani bugun kuma ko a wani gurin za ga an sa Hafsul Mutafarrid. Mutafarrid wanda ya kadaita, mana Hafsu mai kadaita da magana, wanda ya kadaita da magana shi ta bid'a. Wa nazarahu bi hadarati walid kana bi Misra. Imam Shafi yayi munazara da wannan mutum a gaban wani shugaba a Misra. Fa qala lahu Shafi'i fi munazara, Imam Shafi'i radiyallahu anhu ya ce wannan mutum da suke tattauna suna munazara, kafarta wallahi, ka kafirci, ka zama kafiri tunda kace Alqur'ani halitta ne. Wallahi allazi la ilaha illa hu, na rantse da wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, wallahi ka bar musulunci. Da mutumin ya faɗi wannan aqida, in ka duba littafin tarajim za ga akwai lokacin da Imam Shafi'i ya fito sai yake cewa wannan Hafsu din yana ci Alqur'ani halittar Allah ne. Wallahi in je wa Allah da zinubi, in je wa Allah da zinubi kwatankwacin dutsen Tihama wajen girma, ya fi min sauƙi da in je wa Allah da aƙida ɗaya daga cikin aƙidun wannan mutum. Wannan yana nuna girman bid'a. Bid'a ta fi zunubi. Mai da malamai suke faɗa, mun karanta nan cikin At-Tuhfatul Iraqiyya, suna cewa shedan ya fi son bid'a fiye da zunubi. Shi mai zunubi galiban yana sanin zunubi ne, yana cikin damuwa ko da yana aikatawa. Mai bid'a ko shi ko yana ganin addini ne, wani ma yake ƙoƙari ya kawo akai. Shi yasa suka ce shi shedan din ya fi son bid'a. Sai yanzu mai zunubi sai kai mai wa'azi, ko da bai daina bai ce nagode, shi kai min addu'a Allah ya sa in daina, ko ya shiru. Amma dan bid'a sai ku yi ta babata da shi, ku ta bugawa da shi, ƙarshe ma ya ce kai ne kai kafiri ne ko wani makamancin haka, kuma ya kira zuwa ga wannan bid'a din. To shi yasa shedan ya fi son bid'a. A gurin magabata, gurin malamai wanda suka san me suke, bid'a ta fi zunubi muni, ta fi zunubi muni, dan ita canza addinin Allah take yi. Yanzu ba wanda yake shan giya ko yake sata ko yake kisan rai Ko yake zalunci, zai ce ma abin addini ne kuma ka zo ka yi, kuma ya kira zuwa kai. Shi ma san ba addini, amma mai bid'a shigo da wannan abu yake cikin addini. Don haka yi shiru kuma a hankali sai ya canza addinin, sai kuma wani abu daban. Da haka Imamu Shafi'i ya ce wannan mutumin ya bar addini. Sun maƙamu, sannan suka tashi, fansarafu, suka juya. Fasami'tu Hafsan yaqulu, ya ce sai na ji Hafsu yana cewa, inji Rabi', ashata wallahi allazi la ilaha illa huwa Shafi'i bidami. Yana cewa ashata Shafi'i bidami, ashata bi ma'ana abaha. Sai yana cewa wallahi allazi la ilaha illa huwa, Imamu Shafi'i ya halatta jinina, shine ma'ana ashata. Ma'ana yana rantsuwa da cewa wallahi Shafi'i ya halatta jinina, saboda Imamu Shafi'i ya ce masa ya bar addini. Mahallin shahid nan dai, shi ma Imamu Shafi'i a gurinsa cewa Alqur'ani halittar Allah ne kafirci ne. Qala Rabi', Rabi' ya ce wa sami'tu Shafi'iyya, na ji Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kanshi, ya kuli yana cewa alqur'anu kalamullah, alqur'ani zancen Allah ne, ghairu makhluqin, ba abin halitta ba ne, ba halitta ba ne. Wa man qala makhluqun, duk wanda ya ce halitta ne, fa huwa kafir, wanda ya bar musulunci. Da haka wannan ma aqida ce ta Imamu Shafi'i. Da haka zai Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i duka sun tabi akan wannan. An Abi Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, an karbo daga Abi Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, wanda aka bi shekara ta 157, ya rasu shekara ta 224. Malamin hadisi ne, malamin fiqhu ne, malamin lugha ne. Yana da littafi akan Gharibus Sahihaini, in ban manta ba, kan abin da ya shafi a kalmomi a cikin Bukhari da Muslim da bayanin yadda suke a lugha. Kuma malami ne na sunna, muhaddisi. Yana cewa man qala alqur'anu makhluqun, wanda ya ce Qur'ani halitta ne, faqad iftara ala Allah, to yayi kira ga Allah, ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah. Wa qala ala Allah ma lam yaqulhu al-yahud wala nasara, kuma ya faɗa dangane da Allah abin da Yahudu da Nasara ma ba su faɗa ba. Wannan abin da ya faɗa abu ne mai muni, Yahudu da Nasara ma ba su faɗa ba. Qala Muhammad bin al-Husayn rahimahullah, bai littafi Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri ya ce wa qad ihtajja Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal ya kafa hujja bi hadisi bin Abbas, da hadisin Abdullahi dan Abbas, inna awwala ma khalaqa Allahu min shay'in al-qalam, farkon abin da Allah ya halitta daga dukkan komai shine alqalam. Imam Ahmad ya kafa hujja da wannan hadisi, wa zakara, ya ambata annahu hujjatun qawiyya, hujja ce mai ƙarfi shi wannan hadisi, alaman yaqulu, akan wanda yake cewa innal qur'ana makhluq, Qur'ani halitta ne. To hujja ce mai ƙarfi wannan hadisi. Ka annahu yaqulu, kamar Imam Ahmad abin da yake so ya gaya mana, qad kana al-kalamu qabla khalqil qalam, zancen Allah ya riga halittar alqalami. Wa idza kana awwalu khalqillahi min shay'in alqalama, idan zama farkon halittar Allah daga cikin abubuwa shine alqalami, to kuma zancen Allah ya riga alƙalamin, dan zance siba ce ta Allah. Kaga sibar Allah ai siba ce da ke tare da Allah ko yaushe. To da haka zancen ya riga alƙalami. To idan ku farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami ne, dalla ala anna kalamahu laysa bi makhluq, ya nuna zancen Allah ba halitta ba ne. Wa li'annahu qabla khalqil ashiya, kuma ya nuna shi alƙalamin yana nan gabanin, ko kuma zancen Allah yana nan gabanin Allah ya halicci wasu abubuwa. Mas'alar mai Allah ya fara halitta mun yi ta a karatun al-aqida at-tahawiyya. Wasu suka ce farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami, kamar yadda hadisi ya gwada, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami. Wannan shine abin da wasu malamai suka tafi akai. Wasu suka ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine al'arsh. Wasu suka ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine alma, ruwa. Ruwa shi Allah ya fara halitta. To wasu suka ce a'a, farkon abin da Allah ya fara halitta a wani abu ne daban. Amma dai magana rajiha ko magana tafi ƙarfi, farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalam. Duk da wasu sun ce al'arsh, saboda ba da lokaci ba za mu karanta dalilan kowa da abin da ya faɗa ba, kuma mun yi karatun a baya. Wanda ce farko alƙalami, wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari da Ibn al-Jawzi da Sheikh Albani. Duba littafin da muka karanta, al-Aqidatu at-Tahawiyya ta'liq wa sharh, sun ga hujja da wannan hadisi.
Wasu suka ce farko abin da Allah ya fara halitta ruwa. Wannan shi Ibn Jarir ya nakalto shi, haka nan Ibn Kasir, haka nan Ibn Hajar ya faɗi wannan kauli, ma'ana ya nakalto wannan kauli. Suka kafa hujja da hadisin Razin, innal ma'a khuliqa qabla al'arshi, an halicci ruwa gabanin al'arshi. Wasu suka ce abin da Allah ya fara halitta haske da duhu. Wannan ma Ibn Jarir ya kawo wannan magana cikin tarihin shi, ya danganta ta zuwa ga Ibn Ishaq. Kauli na huɗu suka ce al'arshi Allah ya fara halitta. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya tafi akai, da Ibn al-Qayyim, da Ibn Kasir, da mai sharhin aqida at-Tahawiyya, da wasu malamai suka goja suka ce al'arshi Allah ya fara halitta. To amma maganar ta bi ƙarfi shine a farkon abin da Allah ya fara halitta alqalam, sai wanda take bin ta ƙarfi farkon abin da Allah ya halitta al'arshi. Amma maganar cewa farkon abin da Allah ya fara halitta haske, kamar yadda suke ci kafa hujja da hadisin Jabir, wanda hadisi ne mawdu'i, cewa farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi bai da inganci. An al-Fadl Ibn Ziyad, an karbu daga Fadl Ibn Ziyad. Qala Fadl Ibn Ziyad Abu al-Abbas al-Qattan al-Baghdadi, mutumin Baghdad ne, alkunyarsa Abu al-Abbas al-Qattan. Qala ya ce sa'altu Aba Abdullah, na tambaye Abu Abdullah shine Imam Ahmad, ana Abbas an-Narsi, dangane da Abbas an-Narsi. Abbas shine Abbas ibn al-Walid ibn Nasr ibn Nasr an-Narsi al-Basri. Bukhari ya fitar da riwaya shi da Imam Muslim, ya rasu shekara ta 237. Abbas ibn al-Walid ibn Nasr, Nasr din ne wanda ba Laraba ba su ba da su ce Narsi, Nars shine ake ce mai an-Narsi. To wannan ya tambaye Imam Ahmad dangane da wannan mutumi, fa qultu, nace kana sahiba sunna, ahli sunna ne? Fa qala rahimahullah, sai Imam Ahmad ya ce qultu eh balagani anhu, labari ya ishe ni, annahu qala, yana cewa ma qawli alqur'anu ghairu makhluq illa ka qawli la ilaha illa Allah. Labari ya ishe ni cewa yana cewa faɗi na alqur'ani ba halitta ba ne, daidai yake da faɗi na la ilaha illallah. Yadda la ilaha illallah ba halitta bace, to haka alqur'ani ba halitta ba ne. Fadahika Abu Abdullah, sai Imamu Ahmad ya dariya, wa surra bi zalika, yaji daɗi, wannan ya nuna mutumin Ahlus sunna ne. Qultu, sai nace ya Aba Abdullah, alaysa huwa kama qala? Abin da ya faɗa ba haka yake ba? Qala bala, ya ce haka yake. Walakin hadha shaykh, sai ya ce wannan malami dallana alaihi, wanda ya gwada mana shi shine Luwayn. Luwayn dallana alaihi Luwaynun ala shay'in lam naftil lahu. Luwayn ya nuna mana shi ga wani abu wanda kuma mu ba mu lura da abin ba. Luwayn sunan wani malami ne, sunan shi Muhammad ibn Sulaiman ibn Habib Abu Ja'far al-Massisi Luwayn al-Kufi. In ka ji an ce Luwayn, in kai ɗalibin hadisi na ga an ce haka za qala, za mu ga ya alhamza akai wannan hamza din ku cire ta. Luwayn sunan shi. Shi sunan shi Muhammad ibn Sulaiman ibn Habib Luwayn. To ya ce walakin hadha shaykh dallana alaihi Luwayn ala shay'in lan naftil lahu. Wannan malami Luwayn ya nuna mana wani abu dangane da shi wanda ba mu lura da shi ba. Luwayn ɗin nan malami ne babba na hadisi. Yana da riwaya cikin Abu Dawud da Nasa'i. Qawluhu, faɗin sa, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala min shay'in inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala min shay'in khalaqa al-qalam. Fadin sa cewa farkon abin da Allah ya halitta shine alqalami. Wal kalamu qabla al-qalam, magana Allah kuma ta riga alqalamin da Allah ya halitta. Qultu, sai nace ya Aba Abdullah, ana sami'tu yaquluhu, ni ma naje yana fadar wannan. Shi Imam Ahmad yana cewa Luwain ya gaya mana wannan malami yana cewa kaza, yana kafa hujja da wannan hadisi wanda mu ba mu faɗaka ba ma da wannan hujja, sai da Luwain yana hakaito mana cewa Annarsi yana kafa hujja da wannan hadisi. Sai shi wannan ɗalibin Imam Ahmad ce ni ma na ji shi ya ƙuluhu yana faɗa, na ji ni ma Annarsi yana faɗar wannan. Qala, sai Imam Ahmad ce subhanallah, tsarki tabbata ga Allah, ma ahsana ma qala, ai ba abin da yafi abin da ya faɗa kyau. Wannan abin da ya faɗa abu ne mai kyau mai banƙaye. Ka annahu kashafa an wajhihi al-ghita, kamar ya yaye mun mayafi ne a fuskata, da ba na gani yanzu ya yaye mun mayafi.
Warafa yadahu ila wajhihi, ya ɗaga hannunsa ya nuna fuska, ma'ana yi alama, yace wannan malamin abin da ya faɗa kamar yayi min mayafi ne a fuskata. Qultu, sai nace, innahu shaykhun qad nasha'a bil Kufa, malami ne ba da Kufa ya rayu. Wani ga muku a nan cewa mafi yawanci biɗa ta fito a garin Kufa, shi yasa yawanci za ku ji malaman da suke raddi malaman Kufa ne, saboda su suke gurin da biɗa ta faru, da haka suke ta raddinta. Wa qala Abu Abdullah, sai Imamu Ahmad yace, inna wahidal Kufa ta wahid, aiko duk wanda aka samu a Kufa yana ya fita zakka da irin wannan aqida, aiko mutum ne, mutum ne shi kadai ne kuwa, ma'ana ya jinjina. Summa zakara hadisi Ibn Abbas, sannan ya ambaci hadisin Ibn Abbas, inna awwala ma khalaqa Allahu min shay'in alqalam, farkon abin da Allah ya halitta na abu shine alqalam. Fa qala kam tara qad katabna, imama ya ce sau nawa kake ganin mun rubuta wannan hadisi? Ko kuma shi ɗalibin ya ce sau nawa kake ganin mun rubuta wannan hadisi? Summa qala nazartu fi, sannan ya ce na bincika, fa idza qad rawahu khamsatun an Ibn Abbas, sai gashi wanda suka rawaito wannan hadisi daga Ibn Abbas akwai ɗalibai akalla guda biyar, duk sun rawaito wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Qala Muhammad bin al-Husayn, Imam al-Ajurri yace, wa qad kharrajtu hadha al-bab fi kitab al-Qadri, na bitar da wannan babi, wannan ɓangare a cikin littafi na Kitabul Qadri, wa ana azkuruhu ha huna, ni zan kawo waɗannan hadisai na riwaya Abdullahi dan Abbas anan, litaqwa bihi hujjatu ahli al-haqqi, dan hujjan masu gaskiya ta ƙara ƙarfi, ala ahli zaigi, akan karkatattu, dan masu gaskiya su ƙara samun hujja mai ƙarfi akan wanda suke karkatattu. To shine yanzu ya dan kaka mana riwaya daga Abdullahi dan Abbas da kuma wasu daga cikin sahabbai akan inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam. Ina so mu kai ƙarshen babin ne, shi yasa muke dan jan karatun. An Ubadata bin al-Walid bin Ubadata bin as-Samit an abihi, daga baban shi shine Ubada ibn as-Samit, Ubada dan Walidu dan Ubada dan Samit. To Ubada dan Walidu ya rawaito daga Ubada, daga baban shi shine Ubada ibn Samit. Annahu dakhala, daga baban shi Walid, afwan, Ubada ya rawaito daga baban shi Walid. Annahu dakhala ala Ubada, shi kuma baban shi ya shiga gurin Ubada, gurin kakan kenan. Wa huwa maridun, bai da lafiya. Ubada sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To dan shi ya shiga wajen da lafiya. Yara fihi al-maut, yana ganin mutuwa a rashin lafiya. Ma'ana ana nufin rashin lafiya ajali ne, shine ma'ana yara fihi al-maut. Fa qala, yace, ya abati, ya baba, ausini, yi min wasiya, wajtahid, kai ƙoƙari kai min wasiya baba. Dan sahabi yana cewa sahabi mai wasiya. Qala, sai ce, ijlis, zauna, innaka lan tajida ta'mal iman, ba za ka ɗanɗani zaƙin imani ba, walan tablugha haqiqatal iman, ba za ka kai haƙiƙa ta imani ba, hatta tu'mina bil qadri, sai kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi. Wanda bai imani da kaddara ba zai kai zaki, ba zai ɗanɗani zaƙin imani ba. Dan ai wani abin tsabar imani da kaddara ne zai sa zuciya ta ɗauke. Girman abin in ba imani da kaddara sai ya fasa zuciyar mutum. Amma inda imani da kaddara sai mutum ya ɗauke kuma ya gode wa Allah kuma ya yi haƙuri saboda imani da kaddara. Qultu, nace, wa kaifa li an a'lama khairahu wa sharrahu? To baba, ya zan gane alkhairin ta da sharrin ta? Qala, yace, ta'lamu, yanzu yana ga mai yadda zai gane imani da kaddara, alkhairi da sharri. Ta'lamu, ka sani, anna ma akhtaka, abin da ya kuskure maka, lam yakul li yusibaka, dama can ba a tsara zai same ka ba. Da imani da wannan, duk abin da ya kuskure bai same ka ba, ko na alkhairi ko na kishiyarsa, ya doso ga dangadan sai kuma ya kauce, to dama Allah bai rubuta zai same ka ba, ka yi haƙuri kullun ka san wannan. Wa anna ma asabaka, duk abin da ya same ka na alkhairi ko kishiyarsa, lam yakul li yukhti'aka, bai zama dan ya kuskure maka ba, dama haka aka rubuta. To in ka riƙe wannan, kai imani da kadara khairihi wa sharri. Shi yasa sai mutum ya ba zuciyar shi haƙuri. In musiba ta samu, sai ba zuciyar haƙuri. In ya tuna cewa abin da aka rubuta kaddara kenan, sai ya gode wa Allah ya haƙuri. Amma wanda bai da wannan imanin sai ta ihu da kwarmato, ita ƙoƙarin cutar da kanshi, wani ma ana riƙe shi saboda zuciyar ta kasa ɗauka. Da haka idan kaddara ta samu mutum, akwai matakai guda uku. Mataki na farko shine a haƙuri. Wannan wajibi ne, wajibi ne ka yi haƙuri da abin da ya same ka na kaddara na rashin jin daɗi. In mutum bai yi ba, to ya rasa lada. Abu na biyu, yarda da kaddarar, arrida bil qadar. Ka ji kuma ka yarda da abin da aka yi ma. Wannan ba kowa yake taka wannan matakin. To akwai mataki na ƙololuwa ma na su bayan Allah, farin ciki da abin. Eh, farin ciki da abin.
Cewa ai sai ma ya gode Allah. To waɗannan matakai ne, amma na farkon shine na wajibi, haƙuri. Amma yarda ba kowa zai zuciya za ta iya yarda ba. To akwai kuma abubuwan da in kana tunawa za ka iya kai har matsayin farin cikin, har matsayin farin cikin za ka iya kaiwa. Shine duk abin da ya same ka, ka kalli wasu abu a cikin abin. Na ɗaya, ka kalla in Allah ya ga dama zai iya ma fiye da haka. To da ya tsaya kan haka ɗin, sai ka gode wa Allah. Na biyu, da abin ya same ka kuma ka gane daga Allah ne, shi ma wata ni'ima ce. To in ka kalli irin waɗannan abubuwa ɗin, sai ka ga za ka iya kai matakin farin ciki. Na shatowa da abin hawa ya lalace min kafin shiga gari, irin kamar kato Rijiyar Lemu ne gari ya lalace min a Bacira. To in na tuna yanzu inda a jeji ya lalace min, ya zan yi? To sai in ga to ai na yanzu ga ni ga gari, sai in ce alhamdulillah. To kaga irin wannan sai ka kai wani sa'in ba sai kai farin ciki da abin. Me yasa kai wannan? Saboda ka tuna da Allah ya sa ma abin ya tsaya a nan kuma ya faru a nan. Sai ka tuna Allah yana da iko ya farar da shi tsakiyar jeji inda ba gari gaba ba gari baya, kila ma ba network. Kaga ai an shiga matsala, sai dai ka tsaya kai ta neman taimakon mutane. Sai kuma in ka kalla wani sa'in kuma sai ka kuma abin da ya lalace din za a iya shiga garin a samo shi a gyara ma, shi ma ga wata ni'ima ce. Akwai abin da in ya lalace ma sai an zo Kano, kai kuma kana nesa da Kano. Kaga in ka tuna wannan sai ka ce to alhamdulillah, wani abu ne kuma gashi. Kuma sai a zo a ce ai a garin ga bakanikin da iya gyaran, shi ma ta ni'ima ce. Kuma kana da kuɗin da zaka biya a gyara ma, kuma dare bai yi ba, kuma an zo duk sai kai ta tuna wannan, sai ga to ai wannan ma ni'ima ba. To irin wannan in abu yana same kai ta tuna irin wannan. Mutuwa aka yi ma ka tuna, ah to ai manzo Allah ma an mai mutuwa, matar shi ta rasu, kuma yana sanna na Khadija, ga yadda ka ji wannan sai ka zuciyarka ta yi sanyi, sai ga ai to kai ma ba baki ba ne daga Allah. Sai ka tuna to ai manzo Allah ya haƙuri, tunda ya haƙuri kuma bayan Allah barjigga sunan, kuma da wane mutum Allah ya ga dama sai ya hada da wane da wane da wane waɗanda kake so duka ya ɗebe, sai ya ɗauki ɗaya ban ma sai gode wa Allah. Kuma ka gode wa Allah ma da Allah ya sanya abin ya same ka da lafiyarka da sai kai ta tuno wannan ni'imomin, sai ga duk abin ya zama maka mai sauƙi. Wa man yu'min billahi yahdi qalba, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. To shine ana yake faɗa. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa inna awwala shay'in khalaqa Allahu ta'ala alqalam, farkon abin da Allah ya halitta alqalam. Fa qala ijri, Allah ya ce ka gudana, ma'ana wata riwaya ka rubuta. Fajara tilka sa'a ila yawmil qiyama, sai ta gudana, alqalam yayi ta rubuta tun daga wannan lokaci zuwa tashin alkiyama, bima huwa ka'in, da duk abin da zai faru. Fa in mitta, in ka mutu, wa anta ala ghairi zalika, kana kan wata aqida ba wannan ba, kana kan aqida cewa Allah bai san komai ba, bai rubuta komai ba, bai kaddara komai ba, ma'ana mutum ya mutu ba kan aqidar imani da kaddara ba, da khaltan nara, zaka shiga wuta. An Ibn Abbas qala, daga Abdullahi dan Abbas ya ce awwal ma khalaqa Allah ta'ala alqalam, farkon abin da Allah ya halitta alqalam. Fa qala, ya ce uktub, rubuta. Qala wa ma aktub? Yace me zan rubuta? Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah, ka rubuta duk abin da zai faru zuwa tashin alkiyama. Thumma khalaqa an-nuna, sannan ya halicci annun. Fa kabasa ala zahrihi al-ard, sai kuma ya dora kasa a bayan nun din. Fa zalika qawluhu nun wal qalami wama yasturun, shine faɗin Allah nun wal qalami wama yasturun. To wannan ya mai ta'aliki a ƙasa za ku ga ya ce sahihun mawqufan, ya inganta daga Abdullahi dan Abbas ba daga Annabi ba, ma'ana ba marfu'i ba. Wa qad rawahu al-musannif wa Abu Ya'la al-Mawsili cikin Musnad Ibn Abi Asim. Da haka wannan magana Abdullahi dan Abbas ce, tana ɗaya daga cikin abin da ake kawo wajen tafsirin nun. Nun wasu fassara ce wani kifi ne, wasu fassara da cewa a harafi ne kamar sauran harafai, alif lam mim ha mim, wanda kuma wanda yafi inganci. Qala Muhammad bin al-Husayn, Imam al-Ajurri ya ce wa fi hadisi Adam ma'a Musa, cikin hadisin Annabi Adam da Annabi Musa, hujjatun, akwai hujja qawiyya mai ƙarfi, annal qur'ana kalamullahi ta'ala, cewa alqur'ani zancen Allah ne, laysa min makhluqin, ba halitta ba ne. Wa sanadhkuruhu insha Allah, za mu ambaci hadisi. An Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce inna Musa alaihi salam, hakika Annabi Musa alaihi salam, qala, ya ce ya rabbi, Annabi Musa ya ce ya Allah, ya Ubangiji, arina Adam allazi akhrajana min aljanna. Na Musa ya ce ya Allah, ka nuna mana Adam wanda ya fitar da mu daga aljanna. Fa arahu Allah ta'ala Adama, sai Allah ya nuna mai Adam.
Faqala, sai annabi Musa ce, anta abuna Adam, kai ne babanmu Adam? Faqala lahu Adam, sai Adam ya ce, na'am, ni ne. Qala anta allazi nafakha Allahu fika min ruhihi, kai ne wanda Allah ya busa a jikinka daga ruhin da Allah ya halitta. Wa allamaka al-asma'a kullaha, ya sanar da kai sunayen abubuwa duka. Wa amara mala'ikatahu, ya umarci mala'ikunsa, fasajadu laka, suka yi maka sujada. Qala na'am, ya ce eh, ni ne. Qala fama hamalaka ala an akhrajtana wa nafsaka min aljanna? Annabi Musa ce, to me yasa, me ya ɗauke ka ka fitar da mu da kanka daga aljanna? Ai da ka ban mu a can. Qala lahu Adam, sai annabi Adam ya ce, wa man anta, kai waye? Qala ana Musa, ya ce ni ne Musa. Qala anta nabiyyu bani Isra'il, kai ne annabin bani Isra'il. Anta allazi kallamaka Allah ta'ala min wara'i hijab, kai ne wanda Allah ya magana da kai ta bayan hijabi, baka ganin shi. Walam yaj'al bainaka wa bainahu rasula min khalqihi, bai sanya wani manzo tsakaninka da shi ba daga halittarsa. Shine mahallin shahid. Allah ya magana da shi kai tsaye, bai sanya wani daga cikin halitta ya zama manzo tsakanin shi ba. Qala na'am, ya ce eh, ni ne. Qala fama wajadta fi kitabillahi ta'ala anna zalika kana fi kitabillahi ta'ala qabla an ukhlaq? To a cikin littafin Allah baka samu cewa wannan abin da na aikata ba yana cikin littafin Allah tun gabanin a halice ni? Baka samu haka ba? Qala na'am, ya ce na gani. Qala falima talumuni fi shay'in sabaqa min ilmi Allah ta'ala fihi alqada qabli? To dan me kake zargi na kan wani abu da ilimin Allah ya riga ya gabata da na hukunta wannan abin tun gabanin in zo? Qala an-nabiyyu inda dhalik, sai manzo Allah ya ce fa hajja Adamu Musa, sai annabi Adam ya bige annabi Musa da hujja, sai ya shiru. Wannan hadisi mun karanta cikin karatukan mu a baya. Kurin isharar da zan yi a nan, ba dalili ba ne na kafa hujja da kaddara wajen sabawa Allah. Kada wani ya ɗauki wannan hadisi ya samu magana ce ai Allah ya riga ya kaddara mun. Malamai suka ce a nan annabi Adam ba yana hujja ba ne kan laifin da yayi na cin bishiyar. A'a, yana hujja me? Saboda ai asalan kafin kai satar ya aka kasan an rubuta ma za ka yi sata? Dan me baka ƙi yin sata ban an tambaye ka me yasa baka yi sata baka ce kaddara ne? Ba za ka yi wannan ba. Kuma shi mai kafa hujja da kaddara wajen laifi, shi ba zai karɓi wannan hujjar ba. Da za ka wanka mai mari ta zo ka ce kaddara ne, zai yadda? Ko ka ɗau kayan shi ka ce kaddara ne, zai yadda? Da haka ba a kafa hujja da kaddara wajen yin laifi, sai dai ka kafa hujja da kaddara wajen abin da Allah ya riga ya rubuta, amma ba wai dan ka kare kanka ka fitar da kanka daga zargi ba. Da haka wannan baya zama dalili na a ƙyale mutum dan yayi abu ya ce kaddara ne. Eh, kaddara ne, amma ba za a ƙyale ka da wannan ba. Qala Muhammad bin al-Husaini, Imam al-Ajurri ya ce fa in qala qa'il, idan wani ya ce aina mawdi'ul hujjati fi ma qult, ina mahallin shayi cikin abin da ka faɗa na wannan hadisi? Qila lahu, sai a ce masa qawlu Adam li Musa, inda annabi Adam ya ce wa Musa anta allazi kallamaka Allahu min wara'i hijab, kai ne wanda Allah ya magana da kai ta bayan hijabi. Walam yaj'al bainaka wa bainahu rasulan min khalqi, bai sanya tsakaninka da shi ba wani manzo daga cikin halittarsa. Wa in kana bainahum al-kalam, wa inna ma kana bainahum al-kalam, abin da yake tsakanin annabi Musa da Allah shine zance, magana suka yi ko. Fadalla ala anna kalam Allah ta'ala, sai wani wannan magana Allah laysa bi makhluq, ba halitta ba ne. Iz qala, domin ya ce lam yaj'al bainaka wa bainahu rasulan min khalqi. Da zancen halitta ne to sai ya zama shine rasul din. To tunda ba halitta ba ne, dan haka ba rasul ba ne. Fatafahhamu hadha, ku fahimci wannan, tafqahu, za ku fahimci addini insha Allah. An Abi Dawud qala sami'tu Ishaq ibn Rahawayh, ya ce na ji Ishaq ibn Rahawayh wa Hannad ibn Sari, wa Hannad ibn Sari, da Hannad ibn Sari, wa Abd al-A'la ibn Hammad, da Abd al-A'la ibn Hammad, wa Ubaydullah ibn Umar, da Ubaydullah ibn Umar, wa Hakim ibn Sayf ar-Raqi, wa Ayyub ibn Muhammad, wa Sawar ibn Abdullah, wa Rabi' ibn Sulaiman sahib ash-Shafi'i, sahibin Imam Shafi'i, wa Abd al-Wahhab ibn al-Abd al-Hakami, wa Muhammad ibn Sabah, wa Usman ibn Abi Shayba, wa Muhammad ibn Bakkar ibn Rayyan, wa Ahmad ibn Jawas al-Hanafi, wa Wahab ibn Baqiya, wa man la ahsihim min ulama'ihim, min ulama'ina, da wanda ba zan iya faɗin su ba saboda yawan su daga cikin malaman mu.
Inji Ishaq ibn Rahawiya ya ce duk ya ji waɗannan malaman, kullu ha'ula'i sami'tuhum yaquluna, dukkanin su na ji suna cewa alqur'anu kalamullah, Qur'ani zancen Allah ne, laysa bi makhluqin, ba halitta ba ne. Wa ba'duhum qala, wasu kuma suna cewa ghairu makhluqin, ba halitta ba ne. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo a wannan babi dangane da wannan aqida. Babin da yake gaba, babin wanda su kuma alwaqifa, wanda masu tsayawa tsakiya, su ba za su ce halitta ba ne, ba za su ce ba halitta ba ne, sun yi shiru. To su ma zai kama gano a kansu, amma za mu tsaya kan wannan babi din. Ina so saboda duba da yanayi da zamanin da muke ciki, na ga dacewar za mu ɗan tsayar da wannan karatu, za mu karanta wannan littafi Alƙur'ani Zalla ko Bijire wa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, littafin da malamin Profesa Muhammad Sani Umar ya rubuta, Qur'ani Zalla ko Bijirewa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi dai littafi shafi 271, kuma da Hausar boko, Hausa ce, amma za mu karanta shi a nan. Dalili na farko, su ma Laraba da Larabci ake rubuta littafi kuma ake koya musu. Da haka babu dalilin da za mu ce dan da Hausa aka yi ba za mu karanta ba. Za mu karanta, amma karatun zai zama, ma'ana za mu yi karatu mai yawa a lokaci guda tunda da Hausa ne. In ya zo gurin da yake buƙatar sharhi ko taliki sai mu. Hikimar karantawar, da yawa daga cikinmu ba mu da wayewar karatu. Yanzu in an fara sayarwa, za ga da yawa za su siya amma ba su karanta ba. Sai dai je ya ajiye shi. Mai dan ƙoƙari dai zai dan leka wani guri, to kila in muka sa a nan, to zai sa duk mu karanta shi gaba ɗayan mu nan. Hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu kuma, mun sanya ya cikin abin magana, cikin kaset za mu ce, ko duk da ba kaset yanzu, amma dai ya shiga, an yi recording ɗin shi a bidiyo, an yi recording, wanda duk yake so in ya je buɗa shi ma sai ya dinga saurare. Yau akan yi makon nan ka nawa da me a rediyo, duk ba littafin Hausa ba ne ake karanta. To don haka za mu karanta shi daga sati mai zuwa, za mu fara shi. Akwai shi a kasuwa yanzu haka, 2,000 da wani abu ake sai da shi, ko bai dai kai 3,000 ba abin da nake zato. Da haka wanda yake da iko ya siya kuma ya sayarwa wani, ya sayi wa wani. In kana da iko ka siya, ka sayi wani. Waƙafi ne. Yanzu in ka sai wannan littafin, sai ka ba ɗan waƙa ce gashi na yi waƙafi, ka amfana kai na yi waƙafin, da kai da zuriyarka da 'ya'yanka da duk wanda za zo bayan ka na musulmai. To in shekara 100 littafin ya za ka ci gaba da samun lada shekara 100. Kaga ka yi waƙafi kuma cikin abin da bai fi 3,000 ba. To don haka wanda yake da hali ya saya kuma ya sayi wa wani. Da haka in Allah da rana ita za mu fara karanta wannan littafi, kuma malam yana yin da Larabcin. In mun karanta na Hausan, to duk wanda kuma ya je na Larabcin sai ya ga kuma kila da abin ya fito masa a fili. Akwai littafai da aka rubuta masu matuƙar muhimmanci, musamman irin waɗannan zaga littafai ne da ake gina su abu na ilimi. Duk hadisi ne sai an gaya ma lamban hadisin a cikin littafin da ya zo. In magana ce za a ce littafi kaza, nan ba ta kaza. Da haka littafi ne na ilimi. To da haka za mu yi ƙoƙari mu karanta shi saboda buƙatar da ake da shi na wannan mummunar aƙida ta cewa Ƙur'ani zalla ko ta ‘'Yan Tatsine ko Ƙala Kato. In Allah ya maɗaukakin sarki kai mu rana to shi za mu karanta. Kila idan muka yi majalisi huɗu ko biyar, sai kuma mu rufe, sai bayan azumi sai mu ɗora da wannan littafi. Ubangiji Allah ya kai mu da rai da lafiya, ya ba mu iko. Da haka mai so sai ya garzaya kasuwar Kurmi ya nemi nashi kwafi ɗin, saboda an zo ya duba. Eh, za ka kawo? To zai kawo. Mai so sai in ya zo ran Juma'a zai samu ko rana. A'a, mai so ya zo ya siya kurum, ba sai ya baka suna ba. Ko ba za ka ba sai an baka suna. Eh, to ka siyo kaɗan mana, in ya ƙare sai ka je ƙara siyowa. Ka siyo kamar kwafi 10. Eh, muna da kwafi amma ba zai ishi mu raba kowa ba. Idan muka ce za mu raba wa kowa ba zai isa ba. Kwafin da muke da shi a hannun ba zai isa mu raba kowa ba. To dole wasu sun je sun siya din. Da haka kai ka kawo kamar kwafi 10. Wanda kuma yake da ma halin siya, ko da ya samu na kyauta kuma sai ba wani. Kamar yadda na faɗa, waƙafi ne. In ka tashi ba mutum ka ce to na baka, ka amfani da shi kai da 'ya'yanka da zuriyarka da dukkan musulmi. To ko mutuwa ya duk gurin hannun wanda ya je dai, da mutum ya mutu abu yana fara zuwa gurin magada, zuriyar shi kenan. To kila kuma ko ma bai mutu bai bayar da shi kyauta, tunda kai kayi wakafin ka buɗe shi, to duk wanda ya ta amfani da shi, kai kuma zaka ta samun lada na wannan wakafin da kai. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya sa abin da muke karɓaɓɓe ne, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.